Faɗa. Malam, menene hukuncin shafa mai domin fito da gashi da kuma sanko da ƙasumba? Na farko dai, ba a gusar da gashin da shari'a ta ce ka a gusar. Sannan kuma ana gusar da gashin da shari'a ta ce a gusar. Sannan gurin da shari'a ta ce in gashi ya fito ka a gusar da shi, to in bai fito ba ka a fito da shi. Mun gane? So da haka mutum sai ya kalli gashin jikinsa. Dukkan inda gashi yake fito a jikinka guri nawa ne? To sai ka duba a cikin da duk gashi yake fito a jikinka akwai wanda shari'a ta ce a kawar, eh, wanne da wanne da wanne? Gashin hammata, gashin gaba, ko gashin baki, shi ba ma gawar da shi a ce aka a rage tsawonsa saboda kai da ya dinga shiga cikin kunu. In kana shan kunu sai gan shi dumu-dumu a ciki, shi ma duk ƙurar da ka ɗebo a kansa sai ta zuba cikin kunun. Bisa ake rage shi, sa ake kiransa sharib da Larabci. Haka sai ka rage masa tsawo. Gashin hammata a kau da shi, gashin gaba a kau da shi, gashin kai kuma zai iya zama ibada kau da shi, zai iya zama al'ada. Idan ka je aikin haji ko umara, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Ya a cikin aikin haji akwai kwalkwabo, akwai saisaye. A cikin umara akwai kwalkwabo, akwai saisaye. Baka ganin askin ya zama ibada. A sauran gurare kuma da ba nan ba, kamar jariri namiji, shi ma ana masa askin an haife shi ya kwana 7. Mace kuma ana da saɓani, wasu sun ce a yi mata, wasu sun ce ka a yi mata, tunda asali dama ko a aikin hajjin ma mace ba ta yin kwalkwabo, ba balle kuma haife ta a yi mata kwalkwabo. A gurin ibada ma, aikin hajji da umara, ba ta kwalkwabo, sai dai ta ɗan gutsire kaɗan. To suka ce to ina haka ne, in an haife ta ma ka a yi mata aski, amma namiji shi a yi masa kwalkwabo, a shafe shi da abin nan, da turare. To shikenan, kaga kenan ka dudduban da gashi yake a jikinka, wani gashin shari'a ta ce a kau da shi, wani gashin shari'a ta ce a bar shi, kamar gashin gemu, shari'a ta ce a bar shi in ya fito, amma bata ce in ba ka da shi kuma ka fito da shi ba. To dan ka fito da shi yanzu ya zama na cuwa-cuwa. Allah ya mutane wasu da gemu hannan har ciki ma, wani ma wajen ƙasa yake kawo baya rage shi, wani kuma nasa shagiri ne, wani kuma ɗan kaɗan zai ɗan fito. Don ka ce a'a, yanzu ni ina son ni ma sai na yi gemu irin na wani, kaga in ka shafa ya fito yayi yawa, naka ba na gaskiya ba ne, fito da shi aka yi. Sai kuma Allah ya ka da shi mai yawa, to in za ka rage sai dai ka kama hannunka haka ka rage, kamar da Abdullahi dan Umar yake aikin hajji, sai ya kama hannunsa haka dunar qabda, sai ya ɗan gutsire haka ya gyara shi, saboda kakkai buzu buzu ka zama abin tsoro. Saboda haka akwai littafi sunansa Akamun Shi'ar, hukuncin gashi shi'ir a jikin mutum. Littafi ne mujalladi guda. Duk inda gashi yake fito a jikinka sai da ya bayani, in gashi ya fito a nan, da irin mata da ake samun mace da gemu, mace da gashin baki, da kuma irin wanda yaro ne sai ya furfura, da agammu da asla'u. Agammu shine wanda gashinsa na kai ke zuwa har jikin gira. Akwai asla'u kuma wanda can baya za ka ga yayi. To yanzu ana yin dashe, a dasa gashin, sai ka ga mutumin da da ka san shi a gammu, sai a kwashe na nan ɗin sai ya dawo daidai. Wanda kuma yake asla'u mai sanko, shi kuma sai a zo sai a dasa masa. Akwai abin da za a fesa, in aka fesa a kan sai ka ga kawai gashi ya fito. Akwai kuma wanda za a sa gam a manna. Sannan akwai wanda ake haihuwarsa da farin gashi, shi kuma ya je a sa abu sai koma baki. To duk wannan littafin ya yi bayanin wannan hukunce-hukuncen duka gashi a jikin mutum ko a jikin mace ya fito, ko kuma gashi ya fito a inda bai saba fitowa ba, ko kuma bai fito a inda ya saba fitowa ba, ya za a yi da waɗannan? Da kuma waɗanda za ga gemun su ɓari ɗaya ne yake yi, sai nan ya ta ya ta ya ta tsawo, nan ɓarin sai ya ƙi kuma. To wannan diya za su duk wannan littafin ya warware waɗannan.